علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a 16 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1436. Wannan rana ta yi daidai da 3 ga watan 7 shekara ta 2015 ta miladiya. Za mu ci gaba da wani sabon darasi na karatunmu da muke na tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan. Yau za mu tashi aya ta 69 a cikin Suratu Hud alaihi salam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyi ya haɗa, ya kawo wannan adafi ne na ƙissa akan ƙissar da ta gabata, wanda maƙasudin kawo wannan ƙissa shine yin wa'azi ga makomar mutanen Annabi Lut yayin da suka saba ma manzon Ubangijinsu, azabar Allah ta sauka a kansu, jayayyar da Annabi Ibrahim ya yi domin su kan kada azaba, kan wato kada azaba ta sauka a kansu bata amfane su ba. Sai aka kaddamar da kisar Annabi Ibrahim domin wannan, domin kuma wato bayyana babban matsayi na Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Don haka sai uslubin hikayar sai ya canza, kamar yadda da ake cewa aka ce wa ila adin akhahum huda wa ila thamuda akhahum saliha wa ila Madyana akhahum shu'aiba. Amma nan sai aka fara da walaqad ja'at rusuluna Ibrahim, domin a bayyana matsayin wannan annabi na Allah wanda Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe shi badaɗinsa, Khalilur Rahman. Allah ya ce walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Lalle haƙiƙa wallahi manzanninmu sun zo ma Annabi Ibrahim bil bushra da bishara. Qalu salama, sai suka ce masa mun yi maka gaisuwa ta sallama. Qala salam, ya ce to ni ma sallama ta tabbata a gare ku. Fama labitha an ja'a bi ijlin hanith, bai jinkiri ba sai ya zo da ɗan maraƙi gasashe. Allah Maɗaukakin sarki nan Wato yayi rantsuwa wajen bayanin kissar Annabi Ibrahim da kuma yi mata taukidin gaskiyar da ke cikinta da qad wadda take ta haƙiƙi, ta tabbatarwa, wato tamkar waɗanda ake ba su labarin wato suna inkarin wannan kissar ne, amma sai aka saboda jahilcinsu da rashin saninsu ga wannan kissar da abin da ya faru da abubuwan da ta kunsa na hikimomi da kuma bayanin matsayi da Allah ya yi ma wannan bawa nasa, sai aka sa su hata a matsayin wanda suke inkarin ma abin ya faru. Sai Allah ya ce wallahi ya yi haka. Manzannin Allah a nan su ne mala'iku, mala'iku da Allah Maɗaukakin sarki ya turo su zuwa wajen Annabi Ibrahim a sifar mutane. A babu hadisi da ya bayyana ko su wane ne, amma riwayoyi na masu tarihi kamar yadda ya zo a cikin tafsir na Ibn Abi Hatim sun ce su su uku ne, da wato Jibril da Mika'il da Israfil. Kun ga waɗannan mala'iku in ya tabbata haka ne, su ne mala'ikun da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake tawassuli da sifar Allah na cewa ubangijinsu ne a cikin addu'ar da yake yi ma Allah, yake cewa Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil. Saboda haka matsayinsu yana da girma a wajen Allah, yadda har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tawassuli da sifar Allah ta kasancewarsa ubangijin waɗannan manyan bayi na Allah. To ala ayi halin Allah bai bayyana mana ko su wane ne ba, wanda yake nuna saninmu da kan cewa ko su wane ne babu wata wato muhimmiyar, babu wani muhimmin darasi da za mu ɗauka a nan. Don haka Allah Maɗaukakin sarki bai bayyana ba, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai bayyana ba. Ya ce hakika manzanninmu sun zo ma Ibrahim. Ibrahim shine wannan bawa na Allah wanda yake uban annabawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya annabci a zurriyarsa da a zurriyar Ibrahim. Allah Maɗaukakin sarki yake walaƙad arsalna Nuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitab. Mun aiko annabi Nuhu da Ibrahim, muka sanya annabci a cikin zurriyoyi, a cikin zurriyarsu su biyu, da kuma saukar da littafin Allah. Annabawa da suka zo a bayan a cikin zurriyar Annabi Ibrahim tuli ne, bal har malamai suna cewa babu wani annabi da ya zo bayan Annabi Ibrahim face daga cikin zurriyarsa. Duk wani annabin Allah da Allah ya aiko, wanda dai Allah ya ambatan mana su a cikin Alƙur'ani bayan Annabi Ibrahim, to zurriyarsa ne. Bisharar da suka zo da ita shine, ita ce bishara da cewa zai samu ɗa, bishara da Annabi Ishaq da kuma Annabi Yaqub zai samu ɗa da jika. Ita ce wannan bishara. Bishara ce saboda ya kai lokacin da ya yanke ƙauna da kan cewa zai samu haihuwa. To don haka mala'iku suka zo musamman don su yi masa bishara, wanda ya nuna girman matsayin annabawa a wajen Allah da yadda Allah yake ji da su, akan a sanar da shi wannan bawan Allah cewar manzo zai zo masa, maimakon wato zuriya za ta zo masa, wanda za a iya sanar da shi ta mafarki, domin mafarkin annabawa wahayi ne. Za a iya masa wahayi da zuwan mala'ika ba tare da ya gan shi ba, ya yi zance da shi a cikin zuciyarsa, kamar yadda yake ɗaya daga cikin hanyoyin wahayi. Amma mala'iku su zo takanas su sauka, ba kuma mala'ika ɗaya ba, bal mala'iku adadi jam'i, domin su yi masa bishara, wanda ya nuna girman, wannan ya nuna girman matsayin Annabi Ibrahim a wajen Allah jalla wa'ala. To kuma Allah ya ambaci cewar sun zo masa da suka zo sun yi wannan gaisuwa wadda take ita ce tarbiyyar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma mutane, domin farkon waɗanda suka yi gaisuwa mala'iku ne suka fara gaisuwar aminci da Annabi Adam, kamar yadda ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da Allah ya halicci Annabi Adam ya ce je ka wajen wancan taro na mala'iku ka ji irin gaisuwar da za su yi maka, ita ce za ta zamanto gaisuwarka da gaisuwar zurriyarka. Da ya je suka yi masa gaisuwa ta sallama, gaisuwar aminci. Saboda haka wannan haka zalika waɗannan mala'iku bayan Allah da suka zo wajen Annabi Ibrahim suka yi masa gaisuwa ta sallama, qalu salama ai nusallimu salaman, muna yi maka gaisuwa ta sallama. A gaisuwar sallama ma'anarta assalam ɗin nan suna ne daga cikin sunan nakin Allah, wanda wannan gaisuwa ta sallama ta ƙunshi abubuwa guda uku. Abu na farko, addu'a da sunan Allah cewa aminci, wato addu'a da wannan, wato tabarruki Na farko tabarruki da sunan Allah, ambaton Allah, wanda ambatonsa a cikin abu yana da albarka, alkhairi ne mai yawa. Domin da ambaton Allah dukkan alkhairi yake zuwa, dukkan sharri yake kaucewa. Idan mutum ya ambaci Allah yayin da zai shiga gidansa, miyagun aljanu, shaidanu ba za su shiga gidan ba. In ya ambaci Allah yayin da zai ci abinci, shaidanu ba za su ci abinci tare da shi ba. In ya ambaci Allah yayin da ya kusanci iyalinsa, shaidanu ba za su haɗu da shi wajen yin wannan mu'amalar ba, sannan ɗan zai kuɓuta daga sharrin shaidanu. Duk da albarkar ambaton sunan Allah. Ma'ana ta biyu, wato addu'a ce. Addu'a ce da abin da ma'anar wannan suna na aminci ya tabbata ga wanda kake gaisarwa. Sannan ma'ana ta uku, alkawari ne. Alkawarin cewar na zo maka da aminci, ma'ana ba zan cuce ka ba. To kun ga wannan, za ka haɗa irin wannan gaisuwa da gaisuwar barka dai, ko gaisuwar ina kwana, ko gaisuwar barka da asuba, ko gaisuwar good morning. Ko ka ce morning ɗin good ce ko ba good ba ce, wannan ba ta da wani ma'ana. To Allah Maɗaukakin sarki duk abin da ya zaɓan ma al'umma za ka samu alkhairi mai yawa na cikinsa. Ƙala salam, shi ma Annabi Ibrahim ya amsa da cewa salam. A cikin wannan malaman tafsiri sun ce wannan ya nuna abin da Annabi Ibrahim yake a kai na wato tarbiyyar da Allah ya yi ma annabawa, na cewa yayin da aka yi maka gaisuwa, kai idan ka zo mayar da gaisuwar amsawa, ka amsa da gaisuwar da tafi wanda ya amsa maka. Wa idha huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka gaishe ku da wata gaisuwa, to ku mayar da kwatankwacin wannan gaisuwar ko wadda ta fita, fahayyu bi ahsana minha, ku yi gaisuwa da gaisuwar da tafi kyau, aw rudduha, ko ku amsa daidai gwargwadon wanda aka gaishe ku. To ta yaya Annabi Ibrahim ya amsa da gaisuwar da tafi gaisuwar mala'iku alkhairi? Domin su cewa suka yi ƙalu salama, shi kuma ya ce ƙala salamun. Salaman masdari ne wanda yake yana da ma'anar, an kunsan masa ma'anar fi'ilinsa, ma'ana ai nusallimu salaman shine ma'anar masdari ɗin. Don kaga an kawo masdar, dama an wato fi'ilinsa yana nan, saboda haka jumla fi'iliya ce. Amma da Annabi Ibrahim ya ce ƙala salam, wannan jumla ce ismiya. A larabci jumla idan ta zo ta suna, to tana nufin addawamu wal luzumu wa thubut, tana nufin dawwama da lizimta da tabbata. Wato al'amari gaisuwa ta gare ku tabbatar aminci da lizimtar aminci da dawwamar aminci. Saboda haka ta wannan fuska gaisuwarsa ta fita su, tunda shi bai zo da jumla fi'iliya ba, sai ya zo da jumla ismiya. Shine bayanin da malamai suka yi. Saboda haka kun ga wannan bisa tarbiyyar da Allah ya yi ma, wato wannan ya nuna falalar mu ma al'ummar mu, yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu akan kyakkyawar ta'ada, kyakkyawar hali, shine halin annabawa. Abinda muke irin abin da annabawa suke ne. In an gaishe da mutum an ce assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum wa alaikumus salam wa rahmatullah, ko ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ridwanuhu, duk ka kara kamar yadda aka rawaito sahabbai suna yi. Shine fahayyu bi ahsana minha. Kun ga tarbiyar annabawa ce. Wace al'umma ce a bayan ƙasa suke hatta a gaisuwa abin da annabawa suke? Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana bin gurbin annabawa ba kawai a tauhidi da imani da manzanni ba, hatta a abu kamar gaisuwa ma gashi muna koyi da Annabi Ibrahim. Na'am, ta'ala a wannan bai zo ba. Ta'ala assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To in dai mutum ya yi dai da sifar, amma dai duk cikin yadda yake zuwa na gaisuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen raddi ba a zo da ta'ala ba. Ba a zo da ƙarin ta'ala ba. Saboda haka mutum ya tsaya akan nassi shine koyaushe ya fi. Ba cewa muke wanda ya haka yayi bida'a ba, amma dai cewa muke bai zo ba. Fama labitha an ja'a bi ijlin hanith.
Ya ce bai yi jinkiri ba sai ya zo da ɗan maraƙi gasasshe. Allah ya ce bai yi jinkiri ba, wanda ya nuna gaggawarsa. Fama fa litta'aqib, nan da nan bai yi jinkiri ba sai ya zo da ɗan maraƙi gasasshe, wanda ya nuna wannan karimcin Annabi Ibrahim, gaggawa wajen girmama bako. Kun san bako idan ya zo, abin da za a bashi na abinci haƙƙinsa ne, wajibi ne a kansa. Ƙirar daif haƙƙi ne wajibi, da in ba a bashi ba, in ya shiga gidan garken mutumin ya ɗauki abin da yake so ya yanka ya gasa, haƙƙinsa ne ya ci. Ƙirar daif wannan haƙƙi ne wajibi. Eh, wato kamar yanzu ya shiga kicin. To kun ga ana duba al'ada. Idan abin da mutum zai yi, wato kun ga kamar yadda malaman Malikiya ne suka yi fatawa, idan ka ga dukiyarka a hannun wanda kake bi bashi, idan wanda kake bi bashi dukiyarsa ta shigo hannunka, to ka iya cewa to shikenan a maimakon bashi na. Kamar alal misali, kana bin mutum bashi sai ya zo ya maka sautu ya baka kuɗi za ka tafi China, sai ka ce to wannan kuɗin a maimakon bashi na, kawo kuɗin sautu. Zamiya, eh, zamiya kenan, zamiya. To malaman Malikiya sun ce da sharaɗi, ya halatta a yi wannan, amma da sharaɗi idan ba za a taɓa lafiyar mutum ba, ba za a taɓa mutuncinsa ba. Amma idan zai yi zai kai ya zuwa ga a taɓa mutuncinsa, a kai shi ƙara, a ce a'a ba ka da haƙƙi, sai kamata ya ka kawo kotu, wanda wannan ya sa a taɓa, a ɓata masa lokaci ko a taɓa mutuncinsa, to kada ya yi. Saboda haka ko wannan ma haƙƙinsa ne, idan za a taɓa mutuncinsa, a ce ɓarawo ya shigo gidan mutane, kafin ya yi bayani cewa ai ba ku san cewa ƙirar bai ba ku ji karatu ba ne, ba ku je kun ji darasin Riyadus Salihin ba, kafin ya gama wannan bayanin abin da za a yi masa na ɓarna an riga an yi. To dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih, kawar da barna ita ake gabatarwa akan kawo gyara. Ya kawar ma da kansa wannan barnar shine aula. Eh, gaskiya ne, saboda mutane ba an kaje wajen wanda ya sani ne, to shikenan sai kai aiki da wannan, amma in ba a sani ba kada ka yi. To Allah ta'ala ya ce ya zo da maraƙi hanif gasasshe. Malaman tafsiri suka ce domin gashi ya fi gaggawa bisa dahuwa. Kafin a ce za a haɗa dahuwa, a ci a ɗora, a haɗa wuta, a ɗora abin nan, a ɗora murhu, a kawo tukunya, a zuba ruwa, a dafa, a sa kayan ƙanshi, a yi wannan lokaci ya ƙure. Lokaci ya ƙure, sun gama haɗiyar yawu. To bai kamata ka sanya wato baƙinka a cikin wannan hali ba. Sai ya abu wanda ya nake na gaggawa shine gashi. Gashi haɗa wuta kawai za a ɗora duwatsu su zafi, sannan a ɗora naman sai ya gasu, sai a kawo mutane sai su ci. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki don ya gaya mana irin gaggawar Ibrahim alaihi salatu wassalam wajen karrama bako, wajen girmama bako, sai ya ce maimakon ma ya tsaya a yi dahuwa, sai ya gashi kawai ya kaddamar. Ya ce falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum, yayin da ya ga hannayensu ba sa kaiwa ya zuwa ga wannan naman ɗan maraƙin da ya kawo musu, nakirahum, sai jikinsa ya yi ɗari-ɗari da su, wato sai ya yi inkarin wannan abin, sai ya ƙyamaci halu, ya ƙyamaci wannan, ya ce a'a, wannan da me suka zo? Domin al'adar mutane ya gabata cewa idan baƙo ya ci abincinka to ya nuna cewa ba zai maka mummuna ba, domin ya yadda da ihsanin, ya karɓi ihsanin da kai masa, to shi ba zai maka sakayya da rashin ihsani ba. Wannan ɗabi'a ce ta mutane, mutanen kirki, al'ada ce kyakkyawa. Amma in mutane ba su da wannan al'adar, wannan tana daga cikin abin da shaidanu suka zamar da su daga kyakkyawar hanya. Kyakkyawar hanya haka take. In dai shi yasa zaka ji Larabawa ma suna cewa bainana al'aish wal milh, wato mun haɗu wajen cin abinci da gishiri, wato mun ci abinci a akushi ɗaya. Saboda haka ma'ana ba zan ha'inci wanda ya mun haka ba, ba zan masa mummuna ba. To da Annabi Ibrahim ya ga su ba su ci abincinsa ba, sai ce to ko abin da suke tafa da su ba kyakkyawan nufi ba ne, tunda bai san ko suwaye ba a wannan lokaci. Wa aujasa minhum khifa, kuma sai ya ji wato tsoro daga gare su.
Ya ji tsoro wanda yake wannan tsoron ya ɓoye shi amma a cikin zuciyarsa, shine alhajis. Wato a cikin zuciyarsa ya ji tsoro wanda bai bayyana ba daga gare su. Qalu la takhaf, da suka gan shi, da suka ga haka sai suka ce kada ka ji tsoro. A cikin suratu Hijr ya ma bayyana musu tsoron. Qala inna minkum wajilun, mu muna tsorata da sha'aninku, mun tsorata da ku. Qalu la tawjal, suka ce kada ka ji tsoro. Inna nubashshiruka bi gulamin alim. Nan kuma sai suka ce qalu la takhaf, suka ce kada ka ji tsoro. Inna ursilna ila qaumi Lut, mu an aiko mu ne zuwa ga mutanen annabi Lut. Sai ya fahimci cewa su mala'iku ne kenan. Mala'iku domin wanda yake wannan shine masa bayanin dalilin rashin cin abincinsu, domin mala'iku ba sa cin abinci. Ko da sun zo a shigar a kamar mutane ba sa cin abinci, domin su abincinsu shine tasbihi da tahmidi. Shi yasa kaga ba abun mamaki ba ne Allah Maɗaukakin sarki ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwana ya yini ya ɗore baya cin abinci. Ya ce inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqin, ni ina kwana Ubangiji na ya ciyar da ni ya shayar da ni. Ya ce innakum lastum ka hay'ati, ku ba kamar hay'ata bace. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yayi azumin ɗore. Ɗore shine wato ya gama azumin bai yi buɗe baki ba, bai yi sahur ba, ya wuce da wani azumin. Waɗansu sahabbai suka bi shi, ya sa aka sake kwana na biyu suka bi shi, aka sake kwana na uku suka galabaita. Sai ya ce abin da ya sa ne muku haka saboda masu neman zurfafawa su gane su daina zurfafawa don na azabtar da su, wato don kada su yi. Ya ce ni ba kamar ku ba ne, ni ina kwana Ubangiji na yana ciyar da ni yana shayar da ni. Saboda haka kaga mala'iku, in Allah da ya ma mala'iku haka zai iya ba ma wani daga cikin bayinsa annabawansa irin wannan sifa, irin wannan sifa. Saboda haka dalilin rashin cin abincin nasu kenan. Wa imra'atuhu qa'ima, matarsa tana tsaye, matarsa ita ce Sara, wadda ta ga waɗannan bayin Allah kuma sun yi magana da ita, sun yi magana da ita, suka yi mata albishir daga Allah, suka isar da albishir daga Allah gare ta. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suke cewa wai ita ma annabiya ce, domin duk wanda mala'ika ya zance da shi ya masa wahayi sai su ce shi ma annabi ne, wanda yake kuma wannan kuskure ne. Akwai har wani malami a Ɗanbatta ya rubuta littafinsa akwai mata a cikin annabawa, ba wai tambaya ba ce, a'a wannan magana ce tabbas yake faɗa, ya turo mun in duba masa littafin. A wannan kuskure ne, domin Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura, ba mu aiko gabaninka ba face maza da muke wahayi ya zuwa gare su daga cikin mutanen alƙaryatu. Annabawa maza ne, haka Allah ya ce, illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ga wanda ma mala'ika Jibrilu ya je ya ce ya Maryamu, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Duk ya gaya mata wannan, mala'ika Jibril ya je ya gaya mata wannan, amma Allah Maɗaukakin sarki ce yayi wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am, mahaifiyarsa siddiqiya ce, Allah bai ce annabiya bace, tare da wahayin da ya zo mata. Inna ya Maryamu inna nubashshiruki bi ghulamin ismuhu, inna nubashshiruki bi ghulamin ismuhu al-masih Isa ibn Maryam. To ka gani duk da waɗannan abubuwan amma bata zamanto annabiya ba, Allah sai ya ce wa ummuhu siddiqa, siddiqa. Na'am. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat, matarsa tana tsaye a kansu. Wannan tsayuwa bisa al'adar da wato mata sukan yi na hidimta ma baƙin mijinta, baƙin mazajensu. Idan mace ta yi idan miji ya yi baƙi, mace sai ta zo ta yi musu hidima, ta ƙaddamar da abinci gare su. Kamar yadda ake cewa ya rabbatar dari qumi ghaira saghiratin dhummi ilayki rijalal qaumi wal ghuraba. Ya ke uwar gida, ki tashi ba kina kaskantatta ba, wato kina hidimta ma a wato jama'ar, wato jama'ar kabila da ma baki da suka zo. Sai dai wannan ba yana nufin kan cewar za ta zo ta yi wannan tana tabarruji tana nuna ado kamar yadda yanzu matan yanzu sukan yi ba. Idan mace abokan mijinta sun zo sai ka ga ta ci kwalliya, Ba za ta sa hijabi ba don tana ganin tana cikin gidanta, tana kai komo, tana ɗora abinci akan tebur, tana kawo wannan ta kawo wannan, duk ta bayyana adonta ga maza waɗanda suke ajinabai ne gare ta. Bayan kuma Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna zuwa ƙarshen aya. Wannan haramun ne, wannan haramun ne, kuma wajibi ne ga mijin ya hana. In ba haka ba adalarsa sai ta sarrafa, ya zamanto ba shi da adalci. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat, sai ta yi dariya. Dariyarta shine tana mamakin Annabi Ibrahim, yana dariya, ai yana jin tsoro, alhali tsoron ba nasa ba ne, dan ba shi aka aiko ma manzannin ba, da za su, ba shi aka aiko da abin da manzannin suka zo da shi na wato halakar da mutanen Annabi Lut ba. Kuma sun zo masa da bishara ne, amma kuma yana jin tsoro. Shine ta yi dariya tana mamaki, ta yaya za a yi an zo mutane sun zo maka da bishara, kai kuma ka zamanto kana jin tsoron su. Fa basharnaha bi Ishaq, sai muka yi mata albishir da Ishaq. Wa min wara'i Ishaq Yaqub, kuma bayan Ishaq muka bata Yaqub, muka ce ga Yaqub kuma zai zo. Wannan ita ce ƙira'ar Hafs da waɗansu daga cikin ƙurra. Ƙira'ar jumhur kuma wa min wara'i Ishaq Yaqubu, da kuma Yaqubu ya kasance zai tabbata bayan Ishaq. To shi yasa ne ma waɗansu suke rinjayar da wannan ƙira'ar akan ƙira'ar Yaqub, har waɗansu masu feleke suna cewa ta yaya za a ce haka a cikin Larabci, wa min wara'i Ishaq Yaqub, ay atfi akan wato almajrur a bayan an samu fasili tsakaninsu, wanda Sibawaihi yake ganin wannan kuskure ne a cikin lahan, a cikin nahau. Ku ne, amma suka yi masa raddi cewa tunda Qur'ani ya zo da shi shikenan, da kuma sauran maganganu ma na maganganun Larabci. Wato wannan ita ce bisharar da Allah ya ambata, wala qad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra. Manzanninmu sun zo da bishara ga Ibrahim, shine aka yi masa albishir da Ishaq. Fa basharnaha bi Ishaq, muka yi mata albishir da Ishaq cewa ita za ta haifi Ishaq. Wa min wara'i Ishaq, bayan Ishaq kuma akwai Yaqubu, shi kuma zai zo, wato jikanta. Ishara ga cewa kamar yadda za ta haifi Ishaq, haka kuma za ta ga jikanta Yaqub. Wato bayan ma ta haife shi kuma ta ga haihuwar ɗansa. Ka san abin da yake faranta ma iyaye rai kenan, sai Allah ya sa mu ga aurenka. Wato in an ga auren mutum kuma har a ga kuma jika, saboda haka abu ne na faranta rai. Haka Allah ya halicci mutum mai son wannan ne. To shine Allah ya zo masa ta wannan abin da yake so ya mata wannan bishara din, domin dama ma'anar bishara kenan, a gaya mutum abin da zai faranta masa rai. Qalat ya wailata, sai ta ce ya kai cona, wato ta kira ma kanta kaico, wato abin in kira ma kaina abin da na sani ne, cewa ta yaya za a yi haka ya faru. A alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, yanzu ni mai haihuwa ce, wa ana ajuz, alhali ni kuma tsohuwa ce tukub, wa hadha ba'li, wannan kuma shi, wannan kuma mijina shaykha, halin kasancewarsa ya riga ya zamanto tsoho. Ta yaya za a yi tsoho da tsohuwa su haihu kuma har su rayu su ga jikansu? Inna hadha la shay'un ajib, wannan wallahi al'amari ne mai ban mamaki. Qalu ata'jabina min amrillah, sai suka ce yanzu kina mamaki ne daga al'amarin Allah. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, rahamar Allah da albarkatunsa su tabbata a gare ku. Ahlal bait, ya ku ma'abuta wannan babban gida, gidan Annabi Ibrahim, gidan uban annabawa. Rahamar Allah da albarkarsa ta tabbata a gare ku. Innahu hamidun majid, shi Allah fa lallai mai yawan godiya ne, majid mai girma ne. Saboda haka idan ya tashi, in ya tashi kyauta, irin kyautan bangi, irin kyautan mai jin girma ce. Ba inna sana'a ala timbali timbalu ba ne. Wato wanda ya yabo akan wani abu wulakantacce, shi ma wulakantaccen ne. A'a, kyauta ta mai mulki, ta mai girma, to irin kyautar girma ce, kyautar da sai Allah ne zai yi ta. Shi yasa sai ya faɗi wannan innahu hamidun majid, shi Allah mai godiya ne. Wato saboda ku gida ne wanda yake na gida ne na tauhidi, Kewaye da ku al'umma ce wadda take karkatatta, kuma ku ne kaɗai akan tauhidi. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce Masara lokacin da suka zo za su wuce da wani jabberi, duk mutumin da ya gani da mace sai ya ƙwace ta ya kashe shi in ya san matarsa ce. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari. Sai Annabi Ibrahim ya ce ma matarsa Sara, idan muka zo wannan jabberin ya kaɗaita da ke, zan ce masa ke ‘yar uwata ce, domin babu wani wanda yake akan addinin gaskiya a bayan ƙasa in ban da ni da ke. Duk shirka ake a ko'ina, su ne kaɗai suka karkata daga shirka suka tafi akan tauhidi. Saboda haka Allah mai godiya ne a gare su. Don haka Allah ya kira su ahlal baiti, ma'abuta wannan babban gida na tauhidi. Kuma ya ce Allah shi mai godiya ne akan abin da suka yi, kuma mai girma ne. Saboda haka abin da zai musu shi ne ya dace da girmansa, shi ne ya musu wannan abin mai ban mamaki, ya turo musu da mala'iku su yi musu albishir, sannan kuma ya ba su wannan kyauta lokacin da sun yanke ƙauna ma daga haihuwa. Kuma ku duba ku ga yadda bisharar da mala'iku suke ba su, sai Allah ya ce mu ne muka yi musu bisharar. Fa basharnaha bi Ishaqa, muka yi musu bishara da Ishaq. Kun ga maganar mala'ika Jibrilu ce da maganar mala'ikun nan ce, shine Allah yake cewa maganar shine yayi, domin sun yi da umarninsa, kuma wanda ya nuna girman mala'iku a wajen Allah. To kun ga wannan a cikin wannan, shi yasa sai Allah ya zaɓar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lafazi na yin salati a gare shi da roƙa masa rahamar Allah da gafara Allah da albarkar Allah, wato irin yadda Allah ya yi ma Annabi Ibrahim da mutanen gidansa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga kuma aka kawo innaka Hamidum Majid, aka ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu Hamidum Majid, kamar yadda ake faɗa a cikin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kamar yadda nan ya ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, shine ali Ibrahim kenan, innahu Hamidum Majid. Kun gane wannan? To Allah madaukakin sarki ya haska zukatanmu da hasken Alqur'ani. Na'am.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Allah ya ce falamma dhahaba an Ibrahim ar-rau'u, yayin da razani ya kauce, wato ya tafi ya bar Ibrahim, ya bar Annabi Ibrahim, wato wannan razanin ya kau, waja'athu al-bushra, kuma bishara ta zo masa, yujadiluna fi qaumi Lut, sai gashi yana jayayya da mala'ikunmu akan sha'anin mutanen Annabi Lut. Sai Allah ya ce yana jayayya da mu saboda yana ƙoƙarin ya ce ma mala'iku, dan me za ku halakar da su? Dan me za ku halakar da su? Ba ku san akwai Lut a ciki ba? Qala inna fiha Luta, ai Lut yana ciki. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, ai mu muka fi sani da wanda ke cikinta. Domin ya ce musu yanzu alƙarya da take da mumini kamar Lut da kuma mutanen gidansa, ita za ku halakar bayan shi mumini ne? Suka ce ai mun fi sani, mu ne muka fi sani da wanda ke cikinta, za mu tsirtar da shi da shi da iyalansa banda matarsa. To duk da haka Annabi Ibrahim saboda halinsa na tausayi da haƙuri yana ƙoƙarin ya ga ko akwai abin da zai yi domin a kauda azabar Allah daga waɗannan mutane. Wannan ya nuna irin rahmar annabawan Allah jalla wa'ala. Ba mutanensa ba ne, ba mutanensa ba ne, amma mutanen ɗan uwansa ne. Domin Annabi Lot, kamar yadda malaman tarihi suka ce, Ɗan baffan Annabi Ibrahim ne, ɗan baffan sani. Don haka zamani ɗaya suka yi tare, Allah ya tsirtar da su bayan ya halakar da mutanen Annabi Lut, ya tsirar da su da Annabi Ibrahim suka tafiya zuwa ga al'ardul mubaraka. Wa najjaynahu wa Lutan ila al'ardi allati barakna fiha. Muka tsirar da shi da Lut ya zuwa ga ƙasar da muka sanya albarka a cikinta, ita ce ƙasar Sham, ƙasar Syria da Palestine. Allah ya ce inna Ibrahim la halimun awwahun munib. Lallai Ibrahim wallahi mai yawan haƙuri ne, awwahun mai yawan ƙanƙan da kansa saboda tsananin tsoron Allah, yana nishi na jin tsoron Allah, munib mai yawan komawa ne ga Allah. Wannan yabo ne ga Ibrahim alaihi salatu wassalam. Aka tara masa waɗannan siffofi. Alhilmu wanda Allah yake son sa shine wato a haƙuri wanda ake yi bisa ilimi, ba haƙurin jahili ba. In ban yi haƙurin ba menene ya zan yi? Wannan ba shine alhalimu ba. Alhalimu shine wanda yake haƙurinsa bisa sani ne ya sanya ba zai yi wauta ba, zai haƙurce ya ɗaura ransa akan abin da baya so, akan abin da yake ƙi, saboda ba zai yi abin da ya san bai dace ba. Wato ya sanya ilimi ya yi sai tsara akan abin da zuciyarsa take gaya masa, ta farfasar zuciyarsa, shine alhalimu. Al'awwa shine mai yawan ƙanƙan da kai, yana nishi saboda tsoron Allah da ƙasƙantar da kai da hushu'i. Kuma almunib shine mai yawan komawa ga Allah, mai yawan komawa ga Allah da tuba da ibada. Allah ya ce ya Ibrahimu a'rid an hadha, ya Ibrahim ka kau da kai daga wannan, wato daga wannan jayayya da kake a maimakon mutanen Annabi Lut. Innahu qad jaa amru rabbik, al'amarin Ubangijinka tabbas ya riga ya zo. Wa innahum atihim azabun ghairu mardud, kuma su azaba wadda ba a kawar da ita mai zuwa ce a gare su. Wato wannan suka gaya masa Allah ya riga ya hukunta al'amari. To idan aka hukunta al'amari, annabawa sai sallamawa. To haka mabiya annabawa ma ya kamata su yi. Daga Allah ya hukunta al'amari sai a sallama ma hukuncin Allah. Shi yasa aka ce wato idan Allah ya jarabce ka da kaddara abin da baka so, to ka sallama, ka rissuna ma Allah, ka yadda haka Allah yake so ya ganka, sannan ka nemi yayewa daga wajensa. Amma ka karɓa, ka karɓa abin da Allah ya ɗoro maka ta hanyar wato sallama ma al'amari. Amma ka ce dan me wannan abu zai faru gare ni, ta yaya aka yi irin wannan abu zai faru gare ni? Kamar kana cewa Allah me yasa kai haka, kamar kana ce ma Allah me yasa kai haka. To wannan rashin ladabi ne ga Allah, domin wannan al'amarin Allah irin wannan shine al'amarinsa alkauni wal qadari, abin da Allah ya kaddara. Na'am.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Allah ya ce walamma ja'at rusuluna luta, to yayin da manzanninmu suka zo ma annabi Lut, si abihim, sai ransa ya ɓaci da zuwansu, saboda ya ga mutane masu kyawawan kama sun zo masa, kuma maza, kuma ya san al'adar mutanensa. Wa daqa bihim dhar'a, kuma dabararsa da dukkan wata dabara tasa ta ƙare, ya rasa yadda zai yi. Wa qala hadha yawmun asib, ya ce wannan rana ce mai tsanani. Ka duba yadda Qur'ani yake suranta mana yadda halin mutum yake yayin da wani abu ya zo masa da baya so. Idan abu ya zo ma mutum baya son sa, farkon abin da zai yi sai ransa ya ɓaci da wannan abin. Idan ransa ya ɓaci, to sai ya soma tunanin yaya zai yi ya kau da wannan ɓacin ran. To.
To idan ya ga dukkan dabarar da yake da ita kan ya kawar ma kansa wannan ɓacin ran, ba shi da wani ikon yin komai, to sai tsananin ya tsananta a gare shi. To wannan shine halin Annabi Lut. Ransa ya ɓaci da zuwansu. Wa daqa bihim dhar'a, wato asalin ma'anar wannan kalmar daqa dhar'uhu, wannan tamyizi ne muhawwalun anil fa'il, wato ai daqa dhar'uhu, zira'in, wato miƙewar hannunsa, wanda da hannu shine zaka miƙe kai wani abu, ya zamanto ya takura, hannun ba zai kai ya zuwa ga abin da yake so yayi ba. Shine ake cewa dabararsa ta ƙare, ba shi da wani abu da zai iya yi. Ko kuma azar da cikin ma'anarsa shine takun raƙumi. Yayin da takun raƙumi ya zamanto takurarre, ya zamanto cewa ba zai iya tafiya ba ya cimma manufarsa. Shi ma dai duk wannan wato uslubi ne larabci da ake nuna cewar dukkan wani ƙoƙari nasa da zai yi, dabararsa ta riga ta ƙare. To sai ya ce wannan rana ce mai tsanani, wato yaya zai ya ba shi da dabara, ba shi da ikon kawar da wannan abin da ya ɓata masa. Waja'ahu qaumuhu, Allah ya ce mutanensa sai suka zo masa, yuhra'una ilaihi, suna gaggawa irin gaggawar wanda ake tunkuɗa shi ya zuwa gare shi, wato sun ga abin da suke so. An je an ba su labari cewa ga waɗansu baƙi nan sun zo. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, kafin zuwan nan nasu dama su mutane ne wanda sun kasance suna aikata miyagun ayyuka. Miyagun ayyukan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a waɗansu wurare, innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Ku kuna zai kema alfasha, mummunan aiki wanda wani daga cikin talikai bai riga ku zuwa ga wannan ba. Su ne farkon wanda suka fara wannan al'adar, namiji na zuwa na zai kema namiji, mace na zai kema mace. A bayan ƙasa ba a taɓa samun wata al'umma na wannan ba, wanda ya nuna kan cewa wannan saɓanin fitra ne. Shi yasa yanzu da suke ta hayaniyar cewar dan me za a hana ma namiji mai sha'awan namiji yancinsa, haka ma suka gaya musu wani suna ma na karama suke musu, kada a ce masu aikata aikin mutanen Annabi Lot, sai je a ce namiji mai sha'awan namiji, mace mai sha'awar mace, cewa wai yaya mutum zai ɗabi'arsa, haka Allah ya yi shi, ɗabi'arsa ce. To ƙarya suke, ba ɗabi'a ba ce, domin Allah ya ce ya halicci halittarsa hunafa akan addini batotar fitra ce. Farkon waɗanda suka fara kauce ma wannan fitrar mutanen Annabi Lut. Innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alami, kuna zuwa ga aikata alfashar da babu wani daga cikin talikai ko ɗaya. Kaga aka ce min ahadin, aka yi takidin nafi ɗin nan da kore shi da harful jar, babu wani da ɗai daga cikin mutane da ya gabace ku wajen yin wannan. To sauran mutane su ne akan fitra wajen wannan. Kuma kun san sau da yawa ana nuna wato abin da mutum baya tsammani ana yi, idan wani ya zo ya yi aka nuna masa sai ya ɗauka wannan al'ada ce, sai ya yi har sai ta zamanto kamar ɗabi'a ce, kamar ɗabi'a ce. Akwai wani malami mutumin Amerika, malamin tarihi ne da daga baya ya musulunta, yana ba da kissar yadda filafilan batsa suka yaɗu a Amerika. Ya ce a cikin 1950-60 ba za ka taɓa suranta cewar za a yi irin wannan a cikin Amerika ba. Amma da Yahudawa da suke da wato a kamfaninnukan fim suka zo suka yi wannan, sai zama to al'ada. Sai a ce, ashe ana yin haka? To ana yin haka, ashe ai al'ada ne. Shikenan har ya zama to ruwan dare, ya zama to jiki. To haka zalika irin wannan shaidan haka yake zuwa ma mutane ya canza ɗabi'ar su har sai ta zamanto kamar ita ce ma asalin ɗabi'a. Domin yanzu daga cikin marubuta na falsafa, dan su ma suna da marubutansu na falsafa da suke tabbatar da wannan ra'ayi, daga cikin abubuwan da suke kawowa na hujja shine cewa ai ɗabi'a ce. Ta ya za ka yi da mutum wanda yake haka yake a cikin asalin ɗabi'arsa? Idan aka ce an hana masa wannan, an hana masa ‘yancinsa, an hana masa haƙƙin rayuwa kamar yadda mutum zai rayu, domin shi a wannan ɗabi'ar yake. To mu Allah ya nuna mana cewa wannan ba ɗabi'a ba ce, fararren abu ne, kuma shaiɗanun mutane ne suka kawo wannan abu. To shine a sayyi'a ɗin da suke aikatawa, sun kasance suna aikata miyagun ayyuka.
Qala ya qaumi, sai annabi Lut ya ce ya ku mutane na, domin yana neman su tausasa, wato yana neman ya nemi tausasawarsu da kuma wato sauƙin halinsu, ya musu wannan khitabi na tausasawa na mulaƙafa. Ha'ula ibanati, waɗannan ‘ya'yana ne, hunna atharu lakum, su suka fi tsarki a gare ku, wato kanku domin ku aure su. Yana nufin ‘ya'ya a nan kamar yadda malaman tafsiri suka ce ba zahirin ‘ya'ya mata ba nasa, yana nufin matan al'ummar, domin dukkan annabi uba ne ga al'ummarsa. Saboda haka in ya ce ‘ya'yansa mata yana nufin ‘yan al'ummar nasa mata, ga su waɗannan matekunku ne, su suka fi tsarki a gare ku. Wato su suka fi tsarki a gare ku, ku je ku yi alaƙar biyan buƙata da su, wato wannan ya fi tsarki. Wanda ya nuna alaƙar wato ita garizar mutum ta biyan buƙatar jikinsa, zai iya biyan buƙatar ta hanyoyi dukkan, wato biyan buƙatar za ta iya zuwa ta dukkan hanya, amma akwai hanya mai tsarki, akwai hanya mara tsarki. Saboda haka wanda ya je biyan buƙatarsa ta hanyar matekun aure ita ce kaɗai hanya mai tsarki, sauran hanyoyin ba su da tsarki. Saboda haka abin da Allah ya hukunci a kansa da rashin tsarki babu albarka a cikinsa. Ba wai kan cewa babu sha'awa ba ne, akwai wanda yake zai iya yi ta wannan zai yi sha'awa, wani ma sha'awarsa ba za ta samu wannan sha'awar tasa ba sai idan ya yi da dabba. Wani ma sha'awarsa ba zai samu wannan sha'awar ba sai idan ya ga gida na ci da wuta. Akwai mutane da suke irin wannan, ba su da wannan, ba su da, suna da wannan halin rashin lafiyar. Akwai wani wanda yake psychoanalyst da ya rubuta littafi akan wannan, cikin marasa lafiyar da aka kawo wajensa, patient ɗinsa, akwai wani wanda yake shi ba zai ji cewar ya samu biyan buƙata ba sai idan ya ga wuta ta tashi tana ci babal bal babal a cikin gidaje. Saboda haka idan yana kullum yana yawo neman gobara, idan ya gama yawonsa neman gobara bai ga gobara ta tashi ba, shine sai wata ran ya je ya siyo fetur ya cinna ma wani gida wuta, yana ganin wuta ta tashi bal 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 sai ya tafi a guje wajen farkarsa, ya je ya samu biyan bukatarsa. Shine ashe wani ya gan shi, sai aka ɗauke shi aka je aka kama shi aka yi shi wajen 'yan sanda, sai aka gane mutumin ba shi da lafiya. Da aka yi shi wajen likita sai ya ce to ga labarinsa, shi ga yanda yake, ga yanda yake. To wannan irin waɗanda shaiɗan ya riga ya yi sai tsara a kan tunaninsu da zuciyarsu. To hanyoyin suna da yawa, dukkaninsu ba su da tsarki. Zuwa ku zai kema matanku na aure, hunna atharu lakum, su suka fi tsarki a gare ku. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wato fa innahum ghairu malumin, a yayin nan su ba waɗanda ake zargin su ba ne. Yace fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wato ya haɗa su da tsoron Allah wanda yake shine zai sanya su su bar abin da Allah baya so. Wala tukhzuni fi dhaifi, kada ku tozarta ni ku wulaƙanta ni a cikin haƙƙin wato baƙina. Domin tozarta mutum a baƙinsa abu ne wanda yake su kansu a cikin al'ummar suna ganin abu ne wanda yake na aibi. Alaysa minkum rajulun rashid, shin babu mutum wanda yake kintsatse shiryayye a cikinku? Wannan ya nuna irin damuwar annabi Lut. Wato babu wanda zai zo ya taimaka ya yi wa'azin gaskiya, wanda zai gane gaskiya ya taimaka mun, ya yi muku nasiha. Babu wani mutum wanda yake kintsatse, nutsatse, rashidi a cikinku. To wannan yayin da aka ga alƙarya ta kasance wato ta makance a cikin bin sha'awa, to ya nuna kan cewa suna rasa sifar rashada, wato sifar rushd, kintsuwa da shiryuwa. Ar-rashid shine wanda yake kintsatse, duk abin da zai yi yana yin sa bisa hankali, bisa ka'idar miƙewar ɗabi'a da abin da ake so da barin abin da ba a so. Abin da yake cire ma al'umma wannan sifa ta rashad shine al'umma su makance wajen bin shahawat, wajen bin shahawaice shahawaice. Sha'awa idan baka yi mata linzami ba za ta kai ka tabaro. Shi yasa kun ga wajen zina aka mugusta, daga aka sanya daga cikin manya-manyan zunubai mutum ya yi zina da matar makwabcinsa, domin mataki ne da zai zo na zina. Idan mutum yana zina, shi yasa Allah ya ce kada a kusance ta. Idan mutum yana zina wajen bin sha'awa ba zai tsaya a nan ba, in yana yi da na nesa sai ya kai ya zuwa ga kuma babu abin da yake burge shi irin ya nemi matar aure.
Daga nan kuma shaidan ba zai ƙyale shi a nan ba, in ya soma neman matan aure ba abin da kuma yake so sai nemi matar auren wadda take ta makwabcinsa wanda yake gashi gashi. Daga nan kuma sai ta matar 'yan uwansa, daga nan kuma sai ta 'yan uwansa na jini. To haka shaidan zai rinka tafiya da shi har sai ya kai shi inda ba zai dawo ba. To haka shahawat suke, suna cire ma mutum wato sifar wato ar-rushd, kintsuwa da shiriya. Na'am.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Allah ya ce qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin. Mutanen Annabi Lut sai suka ce ai ka sani ba mu da wani haƙƙi da muke nema a cikin 'ya'yanka mata, mu ba mu da sha'awar mata, ba mata ne a gabanmu ba. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, kuma lallai kai wallahi ka san abin da muke so, ka san abin da muke so. Kun ga wato yadda sha'awa ta mayar da su a makance. Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah ya ce na rantse da rayuwarka ya Rasulallah, su sun kasance a cikin mayansu na sha'awa, wato suna kai komo, sun makance a cikin wannan mayan na sha'awa. Shi yasa Allah kafin ya halakar da su sai da ya makantar da su tukuna. Tamasna a ayunahum wa dhuqu azabun mustaqim. Allah ya ce sai muka ɗau, wato muka makantar da gannansu kafin tukuna ma azabar ta zo sai suka makance. Allah su waɗanda suka zo gidan Annabi Lut sai da suka makance. Yayin da suka gaya masa wannan sai Annabi Lut ya ce qala law anna li bikum quwwa, sai ya ce da ina da ƙarfi tare da ku, da ina da ƙarfin da nake da shi a kanku, aw awi ila rukunin shadid, ko kuma ina da wata majingina mai ƙarfa da zan dogara da ita domin na hana ku abin da kuke yi, da na yi haka. Allah maɗaukaki, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ji kan Lut, innahu kana ya'wi ila ruknin shadid, ya kasance yana neman madogara ta wato majingina mai ƙarfa, shadid, mai ƙarfi wadda zai jingina gare ta ya dogara akan wato ya ije sharrin mutanensa daga gare shi. Qalu ya Lutu, mala'iku suka ce ya kai annabi Lut, inna rusulu rabbik, mu fa manzannin Ubangijinka ne, mala'iku ne daga Ubangijinka, lan yasilu ilaika, ba za su isa zuwa gare ka ba, kan su tozarta wato kan wai su tozarta bakinka, ba za su samu wannan ikon ba, ba za su isa ba, ba za su isa zuwa gare ka ba. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, dan haka ka yi tafiyar dare da kai da iyalanka, bi qit'in min al-layl, a yanki na sauran dare, na cikin dare. Wala yaltafid minkum ahad, kada ɗayanku ya waiwaya ya juya, kada ɗayanku ya waiwaye, illa mar'atak, sai dai matarka, ita kam za ta yi waiwaye kuma za a halakar da ita. Innahu musibuha ma asabahum, ita lallai abin da zai same su na azaba zai same ta. Domin an ce ita ce take zuwa ta ga, ita ce ta ga, ita ce ta ce musu to ku zo fa ga baki sun zo, mutanen sun zo. Nan da nan suka yi gangami suka taho yayin da mala'iku suka zo ma annabi Lut, saboda ta kasance ba ta tare da shi a kan aƙidarsa ta imani da tauhidi da kuma yaƙin da yake da mutanensa akan wannan alfasha da suke aikatawa. Da ita da Allah ya buga misali da ita da mata annabi Nuh, kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma, sun ha'inci, sun kasance ƙarƙashin bayin musalihai guda biyu sai suka ha'ince su.
Ha'inci ba wai ha'incin shigan musu, ba wai ha'incin neman ya zamanto suna ma wato suna cin amanar mazajensu wajen haƙƙin aure ba. Allah ya tsara annabawa da wannan. Babu wani annabi da matarsa ta kasance haka, balantana su zo musu da ɗa shege. A'a, ha'incin da suka yi musu akan imani, suna tare da su amma ba sa tare da ba su wato ba su da aminci tare da su akan aƙidar da suke akai. Inna maw'idahum as-subh, Allah ya ce mala'iku suka ce musu inna maw'idahum as-subh, alƙawarin wato lokacin saukar, lokacin da aka alƙawarta musu na saukar azaba shine asuba, wayewar gari. Alaysa subhu biqarib, to yanzu asuba ba kusa take ba. Kamar wato annabi Lut yana cewa to yaushe ne azaba, saboda ya shiga cikin damuwa yana gaggauta zuwan azabar. Ya ce to ai Allah ya ce inna mau'idahum as-subh. A cikin wannan ma akwai narko, yayin da Allah ya hukunta cewa ga hukuncin Allah, saukar azaba ya tabbata a gare su da asuba. Kamar mutum ne a zo a ce maka mala'ikan mutuwa na nan zuwa ƙarfe 10. Ƙarfe 10 mala'ikan mutuwa zai zo. Za ka iya cin abinci wannan rana? Ruwa ma za ka iya sha? Ballantana bacci? To Allah haka ya ce ma annabi ya ce ga musu inna maw'idahum as-subh, lokacin saukar azabar tasu da asuba ne. Alaysa subhu biqarib, to asuba bata kusa ba. Wato asuba, wato kada ya ga jinkirin zuwa, domin sun gaya masa wannan magana a farkon dare. Suka ce to a cikin dare ya tashi ya tafiya kuma ya saurari saukar azabar. Na'am.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce falamma ja'a amruna, yayin da al'amarinmu ya zo, wato na halakar da wannan alƙarya, ja'alna 'aliyaha safilaha, sai muka sanya samanta ya koma ƙarƙashinta, wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, sannan muka yi musu ruwa, ruwa na duwar watsu, duwar watsu daga da suke daga wato curarren yumɓu, dutse wanda aka mayar da shi wato yumɓu ne aka mayar da shi dutse, aka cuccure shi da juna kuma ƙonanne, musawwamatan inda rabbik, mai alama daga Ubangijinka, wato mai alamar fushin Allah daga Ubangijin, mai alama ta fushin Allah a kansu, wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id, kuma ita wannan alƙaryar ba mai nisa bace daga azzalimai, wato suna wucewa ta ita. Yayin da Allah ya saukan musu da azaba, shine Allah ya sifanta yadda azabar ta kasance, shine aka sanya samanta ya koma kasanta, wato aka kife ta. Kamar yadda ya zo a cikin tafsirin malamai da suke ambatawa daga cikin wanda daga cikin ƙarshen daga cikin Isra'iliyat ne, mala'ika Jibril ne ya ɗaga ta da gefen fuka-fikinsa, sai da ya dangana ta da sama tukuna, sannan ya juya ta ta faɗo a kan kanta. Sannan bayan an yi wannan aka biyar da su da wato ruwan sama na curarren yumɓu da aka mai da shi dutse saboda ƙona shi da aka yi, da alamar fushin Allah daga gare shi kan wato fushin Allah ya sauka a kansu, aka yi musu ruwansa kamar yadda wanda aka kama su sun yi zina ake musu ruwan duwatsu, to su kuma haka aka yi musu daga duwatsun kudura saboda alfashar da suke aikatawa. To Allah ya ce ba mai nisa ba ce wannan alƙaryar daga azzalumai, domin dukkan masu tafiya ƙasar Sham daga Makka domin kasuwanci sai sun wuce ta nan, wanda ya nuna wannan waje ne sananne a tarihi, kuma shine albaharul mayyit, Dead Sea. Ruwa ne wanda idan mutum ya shiga cikinsa ba zai lime ba. Kamar yadda za ka kwanta a kan turɓaya haka za ka kwanta a ruwan, ba za ka lime ba. Ko yanzu na je na gani da kaina da idona, kwanciya za ka yi haka ba za ka lime ba.
Saboda yanda ruwan ya zamanto ba ruwa ne na al'ada ba. An ce a bayan ƙasa shine wajen da ya fi komai zurfi, shine wajen da ya fi komai ƙasa da ƙasa, wato a cikin doron ƙasa, ba a cikin teku ba. A doron ƙasa babu wuri da ya fi zamantowa ya fi dangana, wato ya fi ƙasa da komai a bayan ƙasa a cikin tudu na fili irin wannan wajen. Saboda wajen ya yi rami can ƙasa, a kuma wajen mutane Allah Maɗaukakin sarki ya bar shi ya zama to aya. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil laili afala ta'qilun. Kuma kuna wuce musu da safiya da kuma dare, dan me ba ku hankalta? Wato kusan cewa gashi ga yadda waɗannan mutanen suka zamanto, su ne ake ce musu a cikin littattafan Kirista, wato birnin Sodom da Gomorrah. Sodom da Gomorrah su ne alƙaryatun da suka kasance Annabi Lut an aiko shi, shi baya daga cikinsu, amma an aiko shi zuwa gare su kan ya yi musu wa'azi su bar wannan mummunan hali. Ga abin da suka yi masa, suka ba su ga alfarmar matsayinsa ba da wa'azin da yake musu, suka dace san sha'awarsu ta makantar da su akan dole sai sun samu biyan bukatarsu, har Allah Maɗaukakin sarki ya halaka su da halaka da wannan azaba da ta zamanto izina ga waɗanda za su zo daga baya. Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da mu daga azabar Allah. Allah ya sanya mu a cikin waɗanda suke jin wa'azin da Allah yake mana a cikin Alƙur'ani. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.